Alfiya malamin shi Nawawi ne a ɓangaren Arabiya. Imam Nawawi mai wannan littafin ya yi karatun Arabiya a wajensa, kuma an ce tare suka yi littafi. Shi Ibn Malik littafin da yake rubutawa, shi Nawawi shi ne mai tambaya, shi Ibn Malik yake fitan masa na tauri. Akwai littafin Ibn Malik ya akan wa'yansu gurare a cikin Buhari wanda fitar da li'irabinsu yake da wuya. To an ce tare da shi mai wannan littafin wato suka haɗu akan wannan littafin. An Umar ibn Abi Salamata, an karɓo daga Umar ɗan Abi Salama wanda a baya a yau ɗin nan an faɗi hadisinsa.
رضي الله قال كنت غلاما في
Allah ya dagare su, ya ce, na kasance yaro a kulan manzo sallallahu alaihi wasallam.
وكانت يدي.
Hannuna ta kasance tana tumanya a cikin akushi, wato sai in ci nan, sai in ci nan, sai in ci nan.
فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya wannan yaro, in za ka ci abinci ka fara yin bismillah, ka ci abinci kuma da hannunka na dama, ka ci daga gabanka. Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito.
قوله تميت
Fadinsa da ya ce ta ɗishu, ana faɗarsa da kasarar ɗa'i.
بعد
Bayan akwai ya wadda take mai ‘ya'ya biyu daga ƙasa. Ma'anarsa hannuna ta kasance tana mammotsawa, tana miƙuwa zuwa gefen akushin.
وعن سلمة
An karɓo daga Salama ta ibn al-Akwa'i, Allah dagare su, cewa wani mutum ya ci abinci wajen manzo sallallahu alaihi wasallam da hannunsa na hagu.
رجلا فقال
Manzo Allah ya ce da shi, ka daina cin abinci da hannun hagu, in za ka ci abinci ka ci da hannunka na dama.
قال لا أصلي.
Ya ce shi ba shi da iko, baya iya cin abinci da hannun dama.
قال لا.
Sai manzo Allah ya ce lasta ɗata, kada Allah ya sa ka iya.
ما منعه إلا الكبر.
Ba abin da ya hana shi cin abincin da daman sai girman kai.
فما رفع
Shi kenan wannan mutum bai sake samun damar ɗaga hannun nasa na dama zuwa bakinsa ba. Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
باب النهي
Babin yin hani daga haɗa dabino biyu ko abin da ya kama da su.
وأكل
Idan yana ci a cikin jama'a, an kawo musu dabino su da yawa, to zai ce ya ringa ɗauka da ɗai-ɗai da ɗai-ɗai yana ci, ba ya ringa haɗa biyu ba.
إلا بإذن القتل.
Sai ko idan abokan cin abincin cin dabinon nan sun masa izini.
عن جبلة بن سحيم
An karɓo daga Jabala ibn Suhaimin ya ce,
قال أصابنا عام سنة.
fari ya same mu wata shekara sannan muna tare da Ibn Zubairi.
فرزقنا
Sai aka kawo mana wani dabino.
وكان عبد الله بن عمر
Abdullahi Ibn Umar ya kasance yakan zo ya huce da mu, alhali muna cin dabinon nan.
فيقول
Yakan ce da mu, kakku ce za ku ringa haɗa biyu.
إن النبي
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hani daga haɗa dabino biyu.
ثم
Sannan kuma Abdullahi Ibn Umar ya ce, sai dai idan mai cin dabinon ya nemi izinin abokin cin dabinon nasa. Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
باب ما يقول
Babin abin da wanda yake ci baya ƙoshi zai faɗa kuma ya aikata. Akan samu wasu a cikin mutane Allah ya jarrabe su da cewa sai su ci abinci amma su ji abincin nan kamar ba a cikinsu suka zuba ba. Yanzu nan za su ji abinci, yanzu nan za su ji yunwa. To me irin wannan me zai faɗa, me zai aikata?
عن وعاصم بن عائشة
An karɓo daga Wahshi ibn Harbin, Allah dagare shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun ce, ya Rasulallahi,
عن رسول الله صلى الله عليه وسلم
mu mukan ci abinci wani lokacin sai mu ji ba mu ƙoshi ba.
قال
Sai manzon Allah ya ce,
لعلكم تختلفون.
ta yiwu abin da ya jawo haka in kun tashi cin abincin kowa cin nasa yake.
قالوا نعم.
Suka ce ƙwarai kuwa haka muke.
قال فاستووا
Ya ce, to abin da za ku yi, ku ringa haɗa abincinku ku taru ku ci gaba ɗaya.
واذكروا اسم الله
Ku ringa ambatan sunan Allah kuma kafin ku ci abincin.
بارك لكم فيه.
In kuka yi haka, Allah ya sanya muku albarka a cikin wannan abincin. Shi yasa albarka tana cikin jama'a. Wannan ne yasa aka shar'anta yin sallah a cikin jama'a. Wanda duk ya ce ya bar jama'a to ya bar albarka. To,
باب الأمر بالأكل.
to kuwa tashi babu al'amari din bil akali. Zai shiga haka.
Ya buƙata ana rasuwa mai ba wani laifi.
Eh, idan dan an kiransa ne, amma shi bai zo da katin ba kenan kake nufi ko? To shi ya zamo a ce eh warai kuwa in an ayyana waɗanda aka kira wani ya zo daban ya ce shi ma sai ya shiga, ai ba daidai ba ne. Dan masu walimar ko mai walimar ya ce ai ban da shi, daidai ne wannan. Daidai ne wannan tunda dai ba a yi kiransa ba. Eh, ba a yi kiransa ba, irin wannan ake kira dufailiyul mawa'idi. To
الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم.
باب الأمر بالأكل من جانب القصعة.
Babin umarni da cewa in za a ci abinci a ci daga gefen akushi, a ci daga gefen kwanon ba tsakiya ba, ka a ce za a ringa ɗiban abinci daga tsakiya.
النهي عن الأكل من وسط.
Da yin hani daga cin abinci daga tsakiyar kwano.
فيه قوله صلى الله عليه وسلم.
A cikin wannan babin akwai hadisin da ya gabata a baya na Umar ibn Abi Salamata cewa wa kul mimma yalika, ka ci daga abin da yake gabanka.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin kamar yadda ya gabata gare mu a baya.
عن ابن عباس
An karɓo daga Abdullahi ibn Abbasin, Allah da gare su, ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce albarka tana sauka a tsakiyar abinci, ku ringa ci daga gefensa guda biyu, kar ku ce za ku ci daga tsakiyarsa.
بركة وأبو
Hadisin nan Abu Dawud ne ya ruwaito shi da Tirmizi.
قال
Tirmizi ya ce hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
عن عبد الله بن بسر
An karɓo daga Abdullahi ibn Busrin, Allah da gare shi. Abdullahi ibn Busrin ya ce,
عن النبي صلى الله عليه وسلم
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da akushi, yana da kwano na abinci da ake ce da wannan akushin algarra'u, wato tasniyar agarru, wato mai haske.
يحملها أربعة رجال.
Mutum huɗu ne ke ɗaukanta, wato saboda tana da gyaffa guda huɗu.
فلما أرحوا
Yayin da suka kai wakacin hantsi, suka yi nafilan walaha, sai aka zo da wannan kwanon na abincin.
وجدوها وذكر يعني وقد شرب فيها.
Yana nufin haƙiƙa an sanya abinci a ciki, wato an tsutsura gurasa a ciki, an zuba miya a kai, shine ma'anar tasridin.
فالتفوا عليها.
Sai suka haɗu a kanta.
فلما كثروا
Yayin da mutane suka yi yawa a kanta,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya durƙusa.
قال أعرابي
Sai wani balarabe ya ce, ya wannan wata irin zama ce, kai da zaka ci abinci ina kai na durƙuso?
قال رسول الله
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
إن الله جعلني عبدا
hakika Ubangiji ya sanya ni bawa ne mai girma a wajensa, ni bawa ne mai girma a wajensa, ya ɗaukaka ni da annabta da ilimi,
ولم يجعلني جبارا.
bai sanya ni mai girman kai mai taurin kai ba.
ثم قال رسول
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku ci daga gefen akushin,
حواليها ودعوا ذروتها
ku bar tsauroruwarta, ku bar tsakiyarta, in kuka yi haka a saukar da albarka a cikinta.
بارك فيها.
Ashe abin da yasa aka ce in za a ci abinci a ci daga gefen, dan tsakiyar nan ta nan albarka ke sauka a cikin abincin. Wanda ya cinye tsakiya kenan ya toshe kafar da albarka za ta ringa sauka a kan abincin.
وأبو
Abu Dawud ya ruwaito hadisin da isnadi kyakkyawa.
فتح
Zurwataha da ya faɗa mafi ɗaukakarta.
كسر الزاد.
Ana faɗarsa ko da ƙasar zal ko ramma. Wato wannan hadisin yana cikin ruba'iyatu Abi Dawuda. Hadisan da Abu Dawud ya ruwaito ya zama tsakaninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum huɗu ne. Wanda haka shine mafi gajarta, wato ya sami isnadi wanda yake ali kenan, shine mafi gajarta a haƙƙinsa. Duk masu littattafan nan da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi, wato iyaka isnadi ali da suke samu shine zamo tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum huɗu ne. Saɓanin Buhari. Buhari shi akwai hadisai da ya fitar wanda tsakaninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum uku ne. Akwai hadisai 22 a ciki wanda suke haka. To
باب كراهية.
babin cewa ba a son mutum ya ci abinci alhali yana kwance ko yana kishingiɗe.
عن أبي جحيفة
An karɓi daga Abi Juhaifa, shine Wahab ibn Abdullahi, ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni ba na cin abinci a kishingide.
عبد الله قال قال رسول متكئا. رواه البخاري.
Buhari ne ya ruwaito hadisin nan.
قال الخطابي:
Haddabi ya ce, muttaki'u, abin da ake nufi da muttaki'u a nan shi ne wanda yake yana zaune ya dogara ala wiɗa'in bisa wata shimfiɗa ko matashi da ke ƙarƙashinsa.
يجب هؤلاء والجالس قال: وأراد أنه لا يقعد على الوداد
Ya ce, yana nufin cewa shi in zai ci abinci baya zama a kan shimfiɗu masu taushi ko matasai,
وهو ثاني كثير من يريد الإكثار من الدم،
kamar irin yadda masu son su yawaita daga abinci suke aikatawa, yadda masu son yawaitawa daga abinci suke aikatawa.
بل يقعد مستوقظا
Bari yana zama zaman mai gaggawa, kamar Allah Allah yake ya gama cin abincin ya tashi.
لا مستوليا،
Ba wanda yake mai jin nutsuwa, mai neman nutsuwa ba.
ويأكل برغة.
Yana isa ɗan iya, yana cin iyaka abin da zai ishe shi kawai, ɗan iyaka abin da zai ishe shi ko kaka ba sai ya yawaita ya ƙoshi ba.
هذا كلام الخطاب.
Wannan bayanin duk da aka yi maganar Haddabi ce.
وأشار غيره إلى
Wani Haddabi ya yi nuni, shi Hamdul Haddabi dai yana cikin waɗanda suka yi littattafai akan garibul hadisi. Yana cikin malaman da suka ba da gudunmowa a wajen fassara lafuzzan hadisi. Ya yi wafati 388. Yana da sharhi da yawa Bukhari da na Abu Dawuda. Yawa Abu Dawuda ma sharhi. Wani Haddabi ya yi nuni ila annal muttaki a zuwa cewa abin da ake nufi da muttaki'u shine wanda ya karkata bisa gefensa kwiɓinsa.
أن الله.
Allah shine masani.
عن أنس رضي الله
An ruwaito daga Anas ibn Malik Allah ya dagare shi ya ce, na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune yana wato mai tsuguno, ya tsuguna yana cin dabino.
عنه مقضيا يأكل التمر. رواه
Muslim ya ruwaito hadisin.
المقضي.
Muƙu'i aliyaihi shine wanda yake ɗan farɗuwaiwansa da ƙasa wayan su saƙaihi ya kafa maƙyangyamarsa. Wato ya zauna tsuguno, ya zauna akan ɗuwaiwansa amma bai ajiye kafafunsa ƙasa ba haka. To ana cewa a ƙa'a yuƙu'i yana daga gare shi faɗin Mutanabbi yuƙu'i julusal badawiyil musdali bi arba'in majdulatin lam tujdali. To babin cewa an so idan za a ci abinci a yi amfani da yatsu uku kawai, ba sai an sa yatsa biyar ba, a yi amfani da yatsu uku kawai.
في باب الأكل
Da cewa kuma an so idan an gama cin abinci a siɗe yatsu kafin a wanke.
وكراهة مسها
Kabla la'aqiha, da cewa ba a son a ce za a shafe hannun ko za a goge kafin a lashe, kafin a siɗe ta.
واستحباب لا الغسل.
Da cewa an so a siɗe kwanon abinci.
وأخذ اللقمة.
Cewa an so a riƙi a luƙumatu loma da ta faɗo daga gare shi, yana cin abinci sai wani ya faɗi a ƙasa, to an so ya ɗauka ya ci. An ce wannan yana sabauta gafara mai yawa. Wajawazi masiha, da halaccin cewa ya halatta a shafe yatsun bayan an siɗe su, a shafe su da damtse ko ƙafa ko abin da ya kama da haka.
السائل. من
An karɓo daga Abdullahi ibn Abbasin Allah da gare su, ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ɗayan ku ya ci abinci,
أكل أحدكم فلا يمسح أصابعه
kada ya ce zai goge yatsunsa sai ya fara siɗe ta, ba ko kuma ya ba wani ya siɗe, ko ya ba wani ya siɗe.
أو يمسحها. متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعن كعب بن مالك رضي الله عنه
An karɓo daga Ka'ab ibn Malik Allah da gare shi, ya ce,
رسول الله صلى الله عليه وسلم يأكل بثلاث أصابع.
na ga manzo sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci da yatsu uku, da babban yatsa, da sababa, da wusɗa, yatsan tsakiya, wato banda hinsir banda binsir.
فإذا فرغ
Idan ya gama daga cin abincin sai ya siɗe yatsun nasa. Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
عن جابر
An kawo daga Jabir ibn Abdullahi Allah da gare shi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da cewa a ringa siɗe yatsu da kuma akushi.
وقال: إنكم لا
Ya ce, Haƙiƙa ku ba ku sani ba a wanne ne daga cikin abincinku za ku samu albarka. Ta ayu na ƙarshen nan shine albarkar take cikinsa, ta ayu na ƙarshen shine mai albarkar. Wannan da za ku siɗe ɗin shine albarkar ke cikinsa.
رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
وعنه
Kuma wannan wato umarni ne yadda Alƙali Iyad mai Ashfa yake faɗa, cewa kada a wulaƙanta da abinci duk ƙanƙantarsa. Ba daidai ba ne yadda ake so da yawa a ringa zub da abinci a kan hanya ko a kwata. Wannan ba abu ne wanda yakan jawo abubuwa munana ga al'umma. Shi yasa haƙƙin abinci a ci. In ba za a ci ba a ba mai buƙata. In kuma yinsa za a yi ka ai wanda yake ya fi ƙarfin buƙata. Har yanda zai zamo an rasa mai ci ya zamo sai dai a zuba. Zub da abinci ba daidai ba ne. To wa anhu an karɓi da gare shi, wato Jabir ibn Abdullahi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan loma ɗayan ku ta faɗi ƙasa ya ɗauke ta ya gusar da abin da ya kasance tare da ita na daga ƙazanta ko shara ko na haki da ta ɗebo, wal ya kula sannan ya ci.
ولا يدعها لشيء
Kai ya yadda ya batta ga shaiɗan.
ولا يمسح يده بالمنديل
Kai ya ce zai shafe hannunsa da mayani sai ya siɗe yatsun nasa, domin shi bai sani ba a ina ne a cikin abincinsa zai samu albarka, wanne ne a cikin abincin yake da albarka.
لا يلعبها إنه لا
Muslim ne ruwaito wannan hadisin.
وعنه
An karɓo daga Jabiru dai, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙala ya ce, haƙiƙa shaiɗan yana zuwa wajen ɗayanku a yayin da ɗayan naku zai wani abu ko menene a cikin lamuransa, duk abin da za ka yi sai shaiɗan ya zo wajenka, in sallah za ka yi, in alwala, in wanka, in bayan gida, in cin abinci ne, duk sai shaiɗan ya yi san yadda aka yi ya zo wajenka.
كان يحضر أحدكم
Kuma ba komai yake kawo shi ba ƙoƙarin sai ya cutar da kai. Yanda dai Allah yake faɗa inna shaiɗana lakum aduwwu fattakhizuhu aduwwa. Shaiɗan maƙiyi ne na haƙiƙa gare ku. Duk yanda za ku yi ku riƙe shi matsayin maƙi, ku kiyaye shi. Kan mutum ya zama yana kiyayar maƙiyansa na lamuran duniya, amma ga maƙiyansa wanda yake ta ƙoƙarin halakar da shi halakarwa madawwamiya, amma bai damuwa da shi. In galibi mutane zai zama an fi damuwa da wanda yake ƙoƙarin ya kawo cikas ga mutum a wata harka ta duniya. Amma wanda yake ƙoƙarin ya halakar da kai halakarwa madawwamiya, wanda in ya sami yanda kake so, to kai ka shiga azaba madawwamiya, zai zama wannan mutum wai bai damu da shi ba. Bai damu da shi ba, in duniyar ta tsira ai shi kenan. To,
كان يحضر
har ya zamo shaiɗan ɗin ya zo wajensa yayin cin abinci.
فإذا سأل اللقمة
Shi yasa so da yawa mutum ya ɗauko abinci zai ci sai shaiɗan ya ƙoƙari ya tankwaɓe abincin, sai abincin ya faɗi. Me yasa? Ƙoƙarin dai cutar da mutum. Idan loma ɗayan ku ta faɗi, ya ɗauke ta, ya gusar da abin da ya kasance jikinta na daga ƙazanta ko shara, sannan ya ci.
فلا يدع
Kada ya ce zai batta ga shaiɗan, idan ya gama ya siɗe yatsunsa domin shi bai sani ba a wanne ne a cikin abincinsa albarka take.
فإذا فرغ رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
وعن أنس رضي الله عنه
An karɓo daga Anas ibn Malik Allah ya dagare shi, ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya ci abinci yakan siɗe yatsunsa guda uku. Ya ce kuma, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma, shi yasa shi wannan hadisin ya haɗar da sunna ƙauliya da fi'liya. Hadisi ne wanda yake ya haɗar da sunna ƙauliya wanda za a faɗa yanzu, da kuma sunna fi'liya ita ce wadda aka faɗa. Ya nuna aikin annabi da kuma maganarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza saqada luqmatu ahadikum, idan loma ɗayan ku ta faɗi ƙasa, to fa ya riƙe ta
عن الأذى
ya gusar da dauɗa ko kazanta daga gare ta, shara da ta ɗamfara da ita ko turɓaya, sannan ya ci. Kada ya bata ga shaiɗan.
وأمرنا
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya umarce mu mu siɗe akushi.
وقال إنكم
Yace haƙiƙa ko ba ku sani ba a cikin wanne ne daga abincinku za a samu albarka, wanne ne za ku samu albarka.
رواه مسلم.
A wannan hadisi Muslim ya ruwaito shi.
وعن سيدنا
An karɓo daga Sa'id ibn al-Harisi cewa shi ya tambayi Jabiru Allah da gare shi daga yin alwala.
عن
Me ya hukuncin yin alwala dan mutum ya ci abincin da yake an dafa ko wuta ta taɓa shi?
فقال:
Sai Sa'id ibn al-Haris ya ce, a'a, ba wajibi ba ne akan mutum dan yana da alwala ya ci abinci wanda aka dafa ko wuta ta taɓa a ce sai ya sake alwala.
كنا زمن النبي صلى الله عليه وسلم لا نجد مثل ذلك الطعام إلا قليلا.
Mun haƙiƙa mun kasance, ji Sa'id ibn al-Harisi, ba ma samun irin wannan abincin sai ɗan kaɗan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa zai ba mu abinci dafaffe?
فإذا نحن وجدنا
In mun same shi,
لم يكن لنا مناديل
sannan ba mu da mayanai, ba mu da hankicai da in an gama ci za a ce za a goge hannu.
إلا
Sai tafukanmu, sai damtsanmu, sai ƙafafunmu.
ثم نصلي.
Sannan kuma mi sallah wala na tawarra'u ba tare da mun sake alwala ba. Shi yasa wannan hadisin yayi nassin hadisan da suka gabata wanda suke nuna da can kafin wannan wakacin an shar'anta cewa mai alwala, mutumin da yake da alwala in ya ci abincin da yake dafaffe sai ya sake alwala, amma in abincin ba wanda aka dafa ba ne kamar ganye, kamar dabino, kamar 'ya'yan itatuwa, wannan ba sai ya sake alwala ba. To amma daga baya sai aka yi nassin haka. Shi yasa ya zo a sashen ruwayoyi kana akhiral amraini min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tarkul wuru'i mimma massatun naru.
رواه البخاري.
Buhari ya ruwaito wannan hadisin.
باب تفسير الأيدي على الطعام.
Babin cewa an so a yawaita hannaye akan abinci, an so a haɗu da dama a ci abinci.
عن أبي هريرة رضي الله
An karɓo daga Abi Huraira Allah da gare shi, wato ɗabi'ar da yanzu da can a ƙasar nan mashuriya ce, musamman kamar abincin maraice sai ka tara gida 20 ko 30 baka samu mai gidan da ke cin abincin yamma a cikin gida ba. Fitowa yake waje a haɗu da maƙota a ci gaba ɗaya kowa ya ɗauko nasa, amma yanzu bin wasu tsare-tsare sababbi ba namu ba sun sa an bai irin wannan. To, an karɓo daga Abi Huraira Allah da gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abincin da yake na mutum biyu in mutum uku suka haɗu suka ci sai ya wadatar da su.
عنه ودعاه.
Abincin da yake na mutum uku idan mutum huɗu suka haɗu suka ci sai ya ishe su. Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
وعن جابر
An karɓo daga Jabir ibn Abdullah Allah da gare shi ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa
وعن مالك يكفي اثنين
abincin mutum ɗaya in mutum biyu suka haɗu suka ci sai ya wadatar da su.
ودعاه الاثنين
Abincin mutum biyu kuma zai iya isan mutum huɗu in sun haɗu sun ci tare.
ودعاه الأربعة.
Haka nan abincin mutum huɗu idan da a ce kowa zai ci shi kaɗai, idan suka kawo suka haɗu su takwas, su takwas ɗin nan sai su ci su ƙoshi.
رواه.
A Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
باب أدب
Babin ladubban sha, ya ake so mutum ya sha ruwa ko ya sha duk wani abu da ake sha, da cewa an so lokacin da mutum yake sha ya numfashi sau uku harijal ina'i wajiyar ƙwarya in zai numfashin ya ɗauke ƙwaryar abin shan.
وكراهية التنفس
Da cewa ba a son a yi numfashin a cikin ƙwaryar abin shan.
واستحباب إدارة الإناء.
Alal aimani an so kuma idan wannan ya sha ruwa to ya ba na dama da shi ya sha, sannan shi ma ya ba na dama da shi bayan wanda ya fara shan.
عن أنس.
An karɓi daga Anas ibn Malik Allah ya dagare shi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana yin numfashi a cikin abin sha sau uku. Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi. Yana nufin yana yin numfashi amma fa wato ba a cikin ƙwaryar ba, in zai numfashin sai ya ɗauke ƙwaryar daga bakinsa sannan yake numfashin, in ya yi numfashin sai ya dawo ya ci gaba da sha, in zai wani numfashin ya ɗauke, sannan in ya gama numfashin ya dawo da ƙwaryar ya ci gaba da sha.
وعن ابن
An karɓo daga Abdullahi ibn Abbasin Allah dagare su ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
واحدا
kar ku ce za ku kurɓe abin sha gaba ɗaya kamar irin yadda raƙumi yake sha. Mutum ya sa bakinsa a kan abin sha ba zai ɗauke ba sai ba komai sai ya ga bayansa, to kada ku yi irin wannan.
اشربوا مثنى
Sai dai ku raba shan naku gida biyu, mutum ya sha ya huta ya ƙara sha. Sannan ko kuma ku sha sau uku.
وسموا إذا أنتم.
Ku ce bismillahi lokacin da za ku sha, da sanda za ku sha wani abu ko ruwa ne ko menene ku yi bismillah.
وقالوا إذا أنتم رفعتم.
Wakacin da kuka gama sha kuma ku ce alhamdulillahi.
رواه الترمذي.
Tirmidhi ne ya ruwaito wannan hadisin.
قال حديث حسن.
Wannan hadisi ne kyakkyawa. Wato kaga na farko aka ce in to wato wannan ruwa idza antum sharibtum, akwai ruwayar cewa in antum sharibtum. To Tirmidhi ya ruwaito hadisin ya ce hadisi ne kyakkyawa.
وعن أنس.
Wa an Abi Qatadata, an karbo daga Abi Qatada radiyallahu anhu, Allah dagare shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hani daga a ce za a yi numfashi a cikin ƙwarya. Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin. Yana nufin mutum ya yi numfashi a cikin ƙwaryar kanta, ba wai yana cikin shan ruwa ya numfashi ba, in zai numfashin ya ɗauke ƙwaryar daga bakinsa.
وعن أنس رضي الله عنه
An karɓar ga Anas ibn Malik, Allah dagare shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an zo masa da nono wanda yake an cuɗanya da ruwa.
رسول الله صلى الله عليه وسلم أعرابي
Alhali akwai wani balarabe bako daga ƙauye a dama da manzon Allah.
وأبي أبو بكر.
Ga kuma Sayyidina Abubakar daga hagu da shi, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Manzon Allah da ya gama shan nonon nan, ya sha daga nonon nan sai ya bayar ga shi balaraben wanda yake dama da shi. Yace tsarin sha in mutum ya gama sai ya ba na dama da shi, shi ma in ya gama ya ba na dama da shi.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin. Da ya ce shi ba, ai an cuɗanya shi, an cuɗanya shi.
عن سعد بن سعد رضي الله عنه.
An karɓo daga Sahal ibn Sa'd, shi yasa da aka ce an yi hani daga cuɗanya nono da ruwa, ana nufin nonon da siyarwa za a yi. Za a sai da nono a cuɗanya da ruwa, wannan shine shari'a ta yi hani daga gare shi, amma nonon da mutum zai sha dan ya ƙara ruwa ko kuma nonon da zai bayar ga wani dan ya ƙara ruwa, wannan ba abin hani ba ne daga gare shi, wancan saboda akwai algushu. Idan da za a cuɗanya nonon da ruwan a kawo a ce to nonon ya kai kashi nawa, nonon kuma ruwan kuma kashi nawa ne, ba za a iya faɗa ba, kaga ashe akwai algushi kenan a cikinsa. To an karɓo daga Salim bin Sadin, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an zo masa da abin sha, ya sha daga wannan abin, ga wani yaro daga dama da shi. Akwai kuma wasu dattijai a hagun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
قال للغلام:
Sai manzon Allah ya ce da yaron da yake dama da shi,
لا تستطيع أن تؤتي هؤلاء.
kai min izini in baiwa wa'annan dattijan su fara sha kafin kai a baka, domin haƙƙinka ne tunda kai ne daga dama. Haƙƙinka ne a baka, amma in ka yarda sai a ba wa'annan su sha.
قال الغلام:
Sai yaron ya ce, a'a, ai wallahi ba zan yarda ba. Ya usiru bi nasibi minka ahada, ni rabona daga gare ka a ce kai ne ka sha abu ka rage. Wai ni ban sha ba in ba wani ya fara sha, ai ba ni ba. Eh, ba ni ba.
فسده.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora wannan abin shan a hannunsa, a hannun yaron. Buhari da Muslim ya surwaito wannan hadisin.
قوله
Da ya ce tallahu, ai ya ajiye shi.
هذا الغلام.
Wannan yaron da aka ambata a hadisin nan shine Abdullahi ibn Abbasin, Allah da gare su.
باب قرار.
Babin cewa ba a so a sha daga bakin salka. Karahiya ne a sha ruwa daga bakin salka ko abin da ya kama da salka. Kamar tulu masala. To ba karahiya ne a ce mutum ya sha ruwa daga bakinsa, ya ɗora bakinsa akan bakin tulu.
وبيان أنه
Da bayanin cewa haka ɗin karhanci ne na ba a son a aikata, annahu karahatu tanzihin, cewa karhanci ne na cewa ba a son a aikata, ya kamata a bar aikatawa, la karahatu tahrimin, ba karhanci ne na haramtawa ba, ba cewa aka yi haramun ne ba.
عن أبي سعيد.
An karɓo daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah da gare shi, Abu Sa'id al-Khudri ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani
الأسية.
daga a buɗe bakin salka a sha daga gare.
يعني
Yana nufin a buɗe bakinta a zamo ana sha daga gare ta, wato a karyo bakin. Bakin haka a ƙasa yake, to a ce za a karyo shi don a sha daga gare shi, a karkatar da shi, to shi ne aka yi hani daga gare shi. Buhari da Muslim sun ruwaito hadisin.
وعن أبي
An karɓi daga Abi Huraira, Allah da gare shi, kala Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani a sha daga min fistika, daga bakin salka ko salka. Da sirka'u da kirbatu duk ma'anarsu dai salka, illa iyaka ita kirbatu ta fi girma daga siƙa'u.
متفق عليه.
Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
عن ثابت
An kaba daga Ummu Sabitin, ita ce Kabshatu ‘yar Sabitu,
ثابت ثابت
‘yar uwar Hassan ibn Sabitin.
رضي الله عنه
Wa anha, Allah yadda da shi Hassanu, Allah yadda kuma da wannan ‘yar uwar tasa.
قال على رسول الله صلى الله عليه وسلم
Ta ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo gare ni kirbatin, ya sa ruwa daga bakin wata salka wadda take a rataye, an rataye ta a tsaye, ila fiha, sai na tashi zuwa ga bakin nata na yanke, na yanke, saboda ko nufinta cewa ya fi ta samu albarkar wannan inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa bakinsa.
فشرب من رواه
Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisin, ya ce hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
قال حديث كما قد عنها.
Abin da ya sa ita Aisha ta yanke wannan bakin na salkar
إن حفظ موضع فم رسول
don ta kiyaye bigiran bakin manzo sallallahu alaihi wasallam, inda manzon Allah ya ɗora bakinsa, ta ringa neman albarka da shi, ta kiyaye shi daga a ringa ɗaukansa ba matsayin da ya dace ba. Kowa ya zo ma ya ce zai taɓa. Wajen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa waje ne da ya cancanci dukkan musulmi ya girmama, ba a ringa yin duk yadda aka ga dama da shi ba.
وهذا الحديث
Wannan hadisi za a ɗauke shi ne bisa cewa manzon Allah ya aikata haka ne don ya bayyana cewa ya halatta.
والحديثان الثالث
Hadisai biyu da suka gabata ko don bayanin abin da ya fi, wal akmali, abin da yake ya fi cika. Allah shi ne da sani.
باب قراءة النبي
Babin karhancin, wato irin wannan shine ake cewa an samu ta'aruri tsakanin ƙauli da fi'ili. Wanda aka ce da koyaushe aka samu ta'aruri tsakanin dalilai biyu, in akwai yanda za a yi a tara tsakanin su, to gwamma a tara. Shine abin da ya fi a wajen Malikawa da Shafi'awa da Hanabilawa. To babu karahatin nafi ko karahiyatin nafi, babin ƙin yin busa
في الشراب.
a cikin abin sha. Kada a ce za a sa baki a bushe wani abu da ke kan ruwa ko wani abu da za a sha.
عن أبي سعيد الخدري
An karɓo daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya dagare shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi hani daga yin busa a cikin abin sha.
قال رجل
Sai wani mutum ya ce, to wani abin ƙi kamar wato kamar wani sili ko gashi da na gani a cikin ƙwarya, ya zan yi?
قال
Sai manzon Allah ya ce, ka karkatar da ƙwaryar ka tsiyaye iyaka wannan.
قال
Ya ci kuma mutumin ya ce,
إلا أوان نفس واحد.
ni idan na sha wani abu a numfashi ɗaya, sha ɗaya ba na iya ƙoshi.
قال
Sai manzo Allah ya ce, wato in zan sha in ƙoshi sai na yi numfashi, sai numfashi ya fito daga gare ni. Ƙala, manzo Allah ya ce, idan numfashin ya zo, to ka cire, ka ɗauke ƙoƙon abin shan daga bakinka, ko ƙwaryar ka busar da ita daga bakinka, in ka yi numfashin sai ka mayar.
رواه الترمذي.
Tirmidhi ne ya ruwaito wannan hadisi, ya ce hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
وعن ابن عباس رضي الله
Wato wannan hadisin Tirmidhi shi kaɗai ya ruwaito a cikin littattafan nan guda shida. Buhari bai ruwaito shi ba, Muslim bai ruwaito shi ba, Abu Dawud bai ruwaito shi ba, Nasa'i haka, Ibn Majah ma haka. Shi Tirmidhi shi kaɗai ya ruwaito. Wa ibn Abbas, an karɓo daga Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya dagare su, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani daga ainin fashi a cikin ƙwarya
أو ينفخ فيه.
ko a bushe wani abu daga cikin ƙwaryar. Tirmidhi ne ya ruwaito hadisin,
قال حديث حسن.
ya ce wannan hadisi hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
باب بيان جواز الشرب غالبا.
Babin bayanin cewa ya halatta mutum in zai sha wani abu ya sha a tsaye, amma kuma za a yi bayani annal akmala, cewa abin da ya fi cika, abin da ya fifita, ya fi fifiko shine mutum in zai sha ya sha yana daga zaune. Ba hana sha daga tsaye ba, amma a sha daga zaune ya fi.
حديث كبشة.
Hadisin Kabshatu wanda ya gabata, ‘yar uwar Hassanu Sabit, yana wannan babu ya nuna cewa a iya sha a tsaye.
وعن ابن عباس
An karɓo daga Abdullahi ibn Abbasin, Allah dagare su, ya ce,
قال: النبي صلى الله عليه وسلم
na shayar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga rijiyar Zamzam, ya sha alhali yana tsaye. Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعن النزال بن سبرة
An karɓo daga Nazzal ibn Sabrata, wato shi yana cikin manyan tabi'ai, yana cikin tabi'ai, waɗansu ma sun ce sahabi ne.
رضي الله عنه
Shi kuma Nazzalu ɗin nan gaba ɗaya a Jami'u Sahih na Buhari in banda wannan hadisin ba shi da wani hadisi. A nan ne kawai sunansa ya zo a cikin Buhari. Ƙala, Nazzalu ya ce,
أتى علي رضي الله عنه باب الرهبة.
A Sayyidina Ali, Allah dagare shi, ya zo babar rahabar masallaci, ƙofar rahabar masallaci, wato masallacin Kufa.
فشرب قائما.
Fashariba, ya sha a wajen ƙa'ima, a tsaye, ya ce, hakika ni na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aikata kamar yadda kuka ga na aikata.
قال: إني رأيت. رواه البخاري.
Buhari ya ruwaito wannan hadisin.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما
An karɓo daga Abdullahi ibn Umara, Allah dagare su.
قال: كنا نأكل على عهد رسول الله
Abdullahi Ibn Umar ya ce, mun kasance muna cin abu wani abu a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallama alhali muna tafiya. Shi yasa ashe hanin da aka yi wato hani ne na karhanci ba na haramci ba. Mukan sha wa nahnu qiyamun, alhali muna tsaye.
رواه الترمذي.
Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisin.
قال: حديث حسن.
Yace hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
وعن عمرو بن شعيب
An karɓo daga Amr ibn Shu'aib, ya karɓo daga mahaifinsa, ya karɓo daga kakansa, Allah ya dagare su. Yace na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana sha a tsaye ko a zaune, yakan sha a tsaye, yakan sha a zaune kuma.
رواه الترمذي.
Tirmidhi ne ya rawaito wannan hadisin, ya ce hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
وعن انس
An karɓo daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu cewa ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani daga mutum ya ce zai sha yana tsaye.
قال قال
Katadatu ya ce, muka ce da Anas, to mutum ya ci wani abu yana tsaye fa me hukuncinsa?
الأكل. قال: ذلك أشد.
Ya ce, ai wannan ma ya fi muni, ya fi muni. Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
في رواية
A wata ruwaya ta Muslim cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsawatar daga sha a tsaye.
وعن أبي هريرة
An karɓi daga Abi Huraira, Allah ya gare shi. Ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kada ɗayan ku ya ce zai sha a tsaye.
من نسي
Wanda ya mance ya sha a tsaye, to abin da ya sha ɗin ma ya amayar da shi. Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin. To, babu istihbabi, babin cewa an so cewa wanda ya shayar da mutane, wanda shine ya kawo musu abin sha, kada ya sha sai kowa ya gama sha, shi ya zama shine na ƙarshe.
عن أبي قتادة رضي الله عنه
An karɓo daga Abu Qatada, Allah ya dagare shi.
صلى الله عليه وسلم
Ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙala ya ce, me baiwa mutane abin sha shine na ƙarshen su a wajen sha.
يقوم
Tirmidhi ne ya ruwaito wannan hadisin.
قال: حديث حسن صحيح.
Wato ya ce hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
باب جواز الشرب من جميع الأواني.
Babin cewa ya halatta a sha daga baki ɗayan ƙorai da suke tsarkaka, amma banda zinare da azurfa.
وجواز القرء.
Da cewa ya halatta mutum ya durƙusa ya sha ruwa daga ƙorama ko rafi, shi ne ya sha da bakinsa wato daga ƙorama ko waninsa, ba tare da ya sa ƙwarya ya ɗebo ruwan ba ko hannu, wato kar'i ake cewa, kar'i bi fatin wasu kore.
والشرب وتحريم يسيما.
Da kuma cewa haramun ne a yi amfani da ƙwaryar da aka yi ta da zinare ko azurfa a wajen sha ko ci ko alwala da baki ɗayan hanyoyin amfani da shi.
عن أنس
An karɓi daga Anas ibn Malik, Allah ya dagare shi, ya ce sallah ta zo,
قال: حضرت الصلاة. قام من كان قريب الدار.
wakacin sallah ya yi, sai waɗanda suke ba su da nisa da inda ake suka tashi suka tafi gida.
وبقي
Wasu mutane su da suke gidajensu da nisa sai suka zauna.
فأتي رسول الله
Aka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wani daro wanda yake an yi shi da dutse
فصغر
mihrab, wannan daron sai ya zamo ya yi ƙanƙanta
أن يبسط.
fihi kaffahu, wato ruwan ya zamo manzo Allah ya shimfiɗa hannunsa a ciki, ya zamo bai da yawa.
فتوضأ له.
Amma wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cikin ruwan sai ruwan ya ringa bubbugo sai da ya zamo baki ɗayan mutanen sun yi alwala.
قالوا
Wanda suke wajen suka ce da Anas, ku nawa ne a wajen?
قال 80.
Ya ce mu 80 ne da wani abu, mun haura 80. Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
هذه رواية.
Amma ruwa da aka ambata a nan ruwaya Buhari ce.
في رواية له
A wata ruwaya ta Buhari, wadda ma Muslim ma ya fidda ita,
النبي صلى الله عليه وسلم
cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo wata ƙwarya ta ruwa raharahin.
وأتي بقدح.
Aka Anas ya ce, sai na haɗe na duba zuwa ruwa yana ɓuɓɓugowa daga tsakanin yatsun manzo sallallahu alaihi wasallam.
فجعلت ما ذلك من.
Na kirdadi waɗanda suka yi alwala a wannan da tsakanin mutum 70 zuwa 80.
وعن عبد الله
An karɓo daga Ibn Zaidin, Allah ya dagare shi, Abdullahi ibn Zaidin ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana muka fito masa da ruwa a cikin wani daro wanda an yi shi ne da tasa tagulla.
في
Ya alwala.
رواه البخاري.
Buhari ya ruwaito hadisin. A sufuru ana faɗarsa da ramar sadi, ya halatta a ce sifuru, wa huwa nuhasu shine tagulla.
وشول
Tauro ina ƙwarya ce kalkadai kama shigen akushi ko kama shigen ƙoƙo, wato ba girma ne da ita ba.
هو المفتاح.
Ana faɗarsa da tani ‘ya'ya biyu a sama.
وعن جابر
An kama daga Jabir ibn Abdullahi, Allah ya dagare su, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shiga wajen wani mutum daga mutanen Madina, alhali shi mutumin yana ta wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahibinsa shine sayyidina Abubakar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan akwai ruwa a wajenka da ya kwana a wannan fishan nihi a cikin salkarsa, to sai ka kawo mana mu sha, wato don wannan ruwan ya fi sanyi, ya fi sanyi, ya fi zamowa kuma ya kwanta, ya fi garai-garai. Wa illa idan ba haka ba ko babu ɗin kara'ana sai mu sha daga cikin ƙorama ko daga hanyar ruwan da yake gudana.
رواه البخاري.
Buhari ya ruwaito wannan hadisin. A shannu abin da ake nufi da shannu alkirbatu shine salka. An kama daga Huzaifatu, Allah ya dagare shi, Huzaifatu ya ce hakika Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana mu daga sa tufafin alhariri ko dibaji. Muslim sun ruwaito wannan hadisin. An karɓi daga Ummu Salama, Allah ya dagare ta, cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake sha a cikin ƙwaryar da aka yi ta da zinare ko azurfa ko ƙwaryar da aka yi ta da azurfa, dahir da yana kwarkwada wutar jahannam ne a cikinsa. Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin. A wata ruwaya wadda Muslim ya fidda ita, hakika wannan da yake ci ko yake sha a cikin ƙwaryar da aka yi ta da azurfa ko zinare, to hakika yana kwankwaɗa wuta ne. A wata ruwaya ta Muslim, wanda duk ya sha wani abu a cikin ƙwaryar da aka yi ta da zinare ko azurfa, dahir da yana kwankwaɗa wuta ne daga jahannam a cikinsa. Allah ya kiyaye mu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
كتاب اللباس.
To wannan babi ne a cikin tufafi.
باب استحباب الثوب الأبيض.
Babin cewa ana son ya zama mutum ya sa tufafi wanda yake fari.
Cewa ana so mutum ya ringa sa tufafi wanda yake fari.
وجواز الأحب.
Amma da aka ce an so farin ba wai an ce waninsa karahiya ne ba, ya halatta mutum ya sa tufafi wanda yake ja, launi ja, ko wanda yake kore, ko wanda yake fatsi-fatsi, ko wanda yake baƙi, duk sun halatta ya sa.
هو الأفضل. وجواز
Cewa kuma ya halatta a riƙi tufafi daga auduga ko na kittani ko na gashi na awakai ko gashin tumakai da waninta. Abinda dai kawai bai halatta a yi tufafi da shi ba sai alhariri. Alhariri wannan bai halatta ga wanda suke maza. Akwai saɓani tsakanin malamai game da wanda suke ba su balaga ba a mazan su ma ya haramta su sa tufafin alhariri ko dai haramcin ga maza ne balagagu. To, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce, ya bani Adam, hakika mun saukan muku da tufafi wanda zai rufe al'aurarku, wato mun halicci tufafi gare ku wanda za ku iya amfani da shi ku rufe al'aura.
قال الله تعالى:
A rufe al'aura sutura bambanci ne babba tsakanin mutum da dabba. Dabba ita ce bata damu ba, masu cewa kada a kula da tufafi musamman